Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah. Babi na 59. Ke dai Gwaggo kin cika santi. Yanzu haka ma ba wani daɗi ne da shi a baki ba. Ƙamshin ne kawai. Gwaggo ta tura masa filet ɗin farfesun tana faɗin, "Ai ga shi ga kanan, sai ka ci ka ji ko ƙarya nake, ɗan rainin hankali." Adnan ya ɗauki spoon ya ɗebo roman ya kai baki yana ɗan ɓata fuska. Ya haɗiye yana jin daɗin farfesun na kama harshensa. Yadda ba a cika magi ko sukari ba. Komai ya yi daidai yadda ake buƙata. Amma saboda son cusa Gwaggo haushi, sai ya ajiye spoon ɗin yana ɓata fuska ya ce, "Ni kam bai min ba Gwaggo, an kusa cika magi, gashi kamar yana ɗan ƙarni." Gwaggo ta saki salati tana nuna sa da yatsa. Ta ce, "Wallahi mai ƙarya dai ɗan wuta ne Adnan. Wannan sharri da mai yayi kama, wai ƙarni tabɗi. Wallahi ko maƙiyi ya san yarinyar nan ta yi ƙoƙari. Babu makusa a wannan farfesun." Edi na son yin magana Najima ta iso wajen, ɗauke da tire da ta ɗauro plate ɗin da ta zubo noodles ɗin a ciki. Gefe guda kuma table water ne da kalar lemon red grapes da yake sha mara sanyi sosai. Ta ajiye a gabansa tana kau da idanuwanta daga dubansa ta ce, "Gashi." Ta dubi Gwaggo ta kafe ta da ido ta ce, "Gwaggo, sannu, ya ƙarfin jikin?" Gwaggo ta ce, "Alhamdulillah. Dama ƙamshin da nake ta ji girki kike yi ne?" Najima ta yi ƙasa da kai ta ce, "Eh Gwaggo, indomie ce aka dafa masa." Daga haka ta miƙe ta bar wajen. Adnan ya tsaida ta yana faɗin, "Wait." Ta waiwayo ta dube sa daidai time ɗin da ya fiddo makullin motarsa. Ya danna wani abu mai kamar remote a jiki. Ya sauke idanuwansa a kanta yana faɗin, "Je ki ɗauko ledar suya meat da ice cream da na taho da su. Na manto su a bayan mota." Da wani irin sauri Najima ta kalle sa tana ganin yadda ya sake tamke fuska. Ta yi ƙasa da kanta, hawayen takaici na son zubo mata daga ido. Cikin sanyin jiki ta amsa tana yin gaba domin fita zuwa compound ɗin gidan. Shi kuma ya raka ta da ido yana ji tamkar ya tashi ya bi ta. Ya sanar da ita yadda zuciyarsa ta kamu da ƙaunarta. Amma babu halin yin hakan. Time ɗin da ta shigo da ledan naman da ice cream ɗin. Bisa tebul da ke tsakiyar falon ta ajiye su, ta shige ciki da sauri domin ba ta buƙatar ya sake sanya ta wani abun. Sai dai bata tsira ba, domin tana cire hijab ko zama bata yi ba, kira ya shigo wayarta. Tana dubawa ta ga Gwaggo ne mai kiran. Sai ta yi saurin ɗauka tana faɗin, "Hello Gwaggo." Maimakon muryar Gwaggo sai tasa muryar ta yi mata diran mikiya inda yake faɗin, "Ina wasa da ke ne zan aike ki ɗauko abu ki ajiye inda kika ga dama? Oya come out tun ban shigo na ɓaɓɓalla ki ba, stupid." Daga haka ya kashewar ya bar Najima da sakin siririn tsaki. Tana ji kamar ta fasa ihu. Ta rasa me yake son mai da ita ne a cikin gidan. Da sam bayi ƙaunar ya ga ta zauna lafiya. Bata san me yasa ya tsane ta har haka ba. Da yake mata irin wannan ikon da wulaƙanci. Saboda ɓacin rai ko hijab ɗin bata tsaya mayarwa a jikinta ba. Ta fito daga ɗakin. Tana sanye ne kuma da riga da wando masu kauri na bacci, waɗanda ta saka su tun bayan idar da sallar isha'i da ta yi. Kanta ma babu hula sai manyan kalaba da ta kame su daban. Ta ƙarasa ta ɗauki ledar ta nufi inda suke zaune da Gwaggo a wajen cin abinci ta ajiye a gabansa. Ya zuba mata ido yana kallon yadda idanuwanta ke cika da hawaye. Sai kuma ya ji wani abu ya taɓa zuciyarsa. Ya yi mata wani irin duba na kai tsaye yana faɗin, "Ɗauki ice cream ɗin da ƙunshin naman ɗaya ki je ki ci." Ta girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi." Gwaggo da ke jin su ta yi saurin duban Najima ta ce, "A'a Najima ta, ɗauke ki je ki ci a ɗaki, ai bai ce a nan za ki ci ba, bare ki ce kin ƙoshi." Ba dan Najima ta so ba ta bi umarnin Gwaggo ta ɗauka ta wuce zuwa ɗakinta. Tana ajiye naman da roban ice cream ɗin cike da haushi. Ko kaɗan ba ta jin sha domin ita dama ba wani damuwa da shi ta yi ba. Har gwamma naman ma tana jin daɗinsa duk sanda ya siya wa Gwaggo ta ɗibar mata. Don haka naman kawai ta buɗa ta ci kaɗan ta naɗe sauran ta ajiye. Tana tunanin idan ya fita daga ɓangaren ta kai kicin ta ajiye fridge ko ta kaiwa ta bawa ɗakinta. Wasu daga cikin takardun school ɗinta ta dudduba tana bitansu ɗaya bayan ɗaya cike da son sake fahimtar komai daki-daki. Sai da ta kalli agogo ta ga ƙarfe 10:30, 11 saura.
Sannan ta ajiye takardun ta fito ɗauke da ledan ice cream ɗin da naman zuwa kicin. A firij ta sanya ta fito zuwa ɗaki. Domin tuni Gwaggo ta shige daga ciki ita ma. Dama ita ba mai hirar dare ba ce, 10 ta kwanta. Idan bata biye wa mutumin nata Adnan ba ne, idan ya zo su kai 11 suna hira. Alwala ta ɗauro bayan wanko bakin da ta yi. Ta fito ta yi gado tana karanto addu'ar kwanciya bacci. Sai can dare ta farka domin yin sallolin da ta saba yi cikin dare. Ta jima tana addu'a tare da roƙa kanta da 'yan uwa musulmi kyakkyawar rayuwa da samun sauƙin kowace irin jarabawar rayuwa. Domin rayuwar ɗan adam mumini baya tafiya dole sai da jarabawa. Don haka dole bawa ya riƙa roƙa kansa samun sauƙin jarabawar rayuwa. Washe gari, Najima sam bata fito daga ɗakinta ba, sai da ta tabbatar ya shigo ya fita daga ɓangaren. Sabida ƙa'idarsa a nan wajen Gwaggo yake yin breakfast ko cin abincin rana ko na dare. Sam bai faye zama a side ɗin Momi ya sake ya ci abinci ba, saboda sabo da zama kusa da Gwaggo su ci tare. Suna ci yana zuba mata shagwaɓa da sangartar da ya ga dama. Tsaf ta gama gyara ɗakinta kafin ta salla wanka ta saka doguwar rigar lace mara nauyi wanda aka yi wa ɗinkin free gown mai kyan gaske. Ɗan kwalin kayan ta yafo a kanta, ta fito tana baza sassanyen ƙamshinta da ya kama komai nata. Ta wuce direct ɗakin Gwaggo ganin bata a falon. Gwaggo, ina kwana, ya ƙarfin jiki? Najima ta furta hakan tana zama kusa da Gwaggo da ke zaune daga gefen gado tana ninke wani hijab ɗinta. Ta dubi Najima cike da ƙauna tana faɗin, lafiya lau Najimatu, jiki ai ya warware sai godiyan Allah. Yau dai na hutar da ke gyaran ɗaki domin ta bawa ta gyare shi. Sai ki je ki karya, na ji kamar Zainabu na cewa za ku raka ta gidan bikin 'yar abokin Kabiru da ake yi yau. Najima ta jinjina kai ta ce, to Gwaggo, bari na karya sai na je na gaida su Momi ɗin. Gwaggo ta amsa da cewa, to Najima, je ki maza kafin Kabiru ya fita ba ku gaisa ba. Najima na kammala karyawa ta fito zuwa ɓangaren Momi sanye da ƙaramin hijab a jikinta. Tana shiga falon da shi ta fara yin tozali, zaune kusa da Momi tamkar zai shige jikinta. Fuskarsa kamar koyaushe babu alamun annuri ko kaɗan. Ta gaida shi tana ƙin kallonsa kafin ta maida dubanta kan Momi ta gaishe ta cike da ladabi. Momi ta amsa da kulawa tana faɗin, Najima, ke ma dai yanzu kin koyi baccin safe. Ba a ganin ki da wuri sai kun hantse abinku. Najima kunya ya kama ta, ta sadda kai tana faɗin, wallahi Momi ni ma na rasa ya aka yi hakan ya faru. Na koyi wannan baccin. Bari na gaida Daddy ko har ya fita. Momi ta ce cike da fara'a, bai fita ba, yana dai shirin fitar domin suna da ɗaurin auren 'yar abokinsa 12 na rana. Najima ta yi saurin tashi tana faɗin, bari to mu gaisa Momi. Ta wuce zuwa ɓangaren Daddy a natse. Ta bar Adnan Dukku da satar bin bayanta da kallo. Ya maida idanuwansa kan Momi da ke tambayarsa me ke damunsa ne duk ya zama wani so silent. Ga 'yan ramar da ya kaɗan ana gani. Ya dube ta da manyan idanuwansa yana sake narke fuska ya ce, Momi, ina cikin wani hali ne. Just pray for me ko zan samu sauƙi in samu cikar burina. Momi ta dube sa da tsananin mamakin da ke haskawa akan fuskarta ta ce, faɗa min meye matsalar kawai, ba na son kwana-kwana. Edi Dukku ya lankwabar da kai yana faɗin, Momi, wata yarinya na kamu da santa, amma bata san ma ina yi ba, domin ban san ta yaya zan sanar da ita ajina bai faɗi a wajenta ba. Kuma sannan yanzu ma ta sanya ƙafa a karatunta, ni kuma yadda na kamu da soyayyarta bana jin zan iya jira nan da tsawon lokaci ban mallake ta ba. Ya dakata yana kallon yadda Momi ke aika masa wani kallo. Kafin ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, soyayya fa kace Adnan. Duka da aurenku da Hannatu wata nawa ne da zaka fara zancen ka kamu da son wata? Adnan ya sake ɓata fuska da haɗe shi tsaf kafin ya ce, Momi, Hannatu fa ba zaɓi na ba ne. Ina laifi da na amshe ta har muna zaune lafiya da ita. Wallahi Momi, ban taɓa jin son wata ɗiya mace bayan ke da Gwaggo ba, sai akan wannan yarinyar da na kamu da santa. Ki taimake ni da addu'a, amma kar ki ce za ki shigo da maganar Hanna ciki.
Na amshe ta domin na faranta muku, ba don ina son ta ba. Don Allah Momi, ki taimake ni a wannan karan in auri wacce zuciyata ke so. Zan ci gaba da zama da Hanna ba tare da cutarwa ba. Na yi miki wannan alƙawarin, Momi. Momi da jikinta ya fara yin sanyi da kalamansa. Sai ta ɓoye hakan tana hararsa a zahiri ta ce, "Na ji Adnan, but ba yanzu ba. Ko da za ka shigo da wata magana, ka dai bari a ga yadda za ta rabu da cikin jikinta lafiya. In ya so idan wacce kake so ɗin kun daidaita kuma an yi bincike 'yar gidan mutunci da tarbiyya ce, ba cikin 'yan iskan da ke maƙale da kai ba ne, sai a san ta inda za a ɓullo wa maganar." Daga haka ta hana Adnan Dukku damar sake cewa komai. Ta hanyar ɗaga masa hannu sanda ya buɗe baki zai yi magana. Sai ya sauke kansa ƙasa, zuciyarsa na wani irin harbawa da sauri da sauri. Sanda sassanyen ƙamshin Najima ya shigo ƙofofin hancinsa. Ya dago manyan idanuwansa ya sauke akan Najima da hankalinta ke kan Momi. Ya janye idanuwansa yana sauraron maganar da Momi ke gaya wa Najima tana faɗin, "Naj, za ku raka ni biki anjima. Nasirin za ta baki ashobin da aka ɗinko muku na zuwa dinner ɗin da dare. Bikin ne ya zo a ƙure. Ki shiga wajenta, ga ta can a ɗaki. Maybe ma kayan suke dubawa da Nabila." Najima ta amsa Momi tana wucewa da sauri zuwa ɗakin Nasirini. Edi Dukku ya yi mata rakiya da idanuwansa. Can cikin zuciyarsa yake jin wani irin faɗuwar gaban zancen fitarsu zuwa wani dinner party da daddare. Ya miƙe yana cewa Momi zai je ya shirya domin tare da Daddy za su fita ɗaura auren. Momi ta bi shi da ido tana addu'a a zuciyarta. Allah dai ya sa ta gari ce yarinyar da ya gano yana so ɗin. Domin ba ta ji za su iya hana shi abin da yake so tunda ƙarin auren bai saɓa wa addini ba. Momi ƙarfe 1 ta wuce zuwa gidan bikin. Su Nasirini sun ce dinner ɗin kawai za su, wanda za a fara ƙarfe 8 na dare. Najima ko da ta amsa kayanta, ɓangaren Gwaggo ta koma ta ajiye ba tare da ta gwada ba, saboda aikin da ke gabanta na yin meat pie da shawarma. Bata samu kanta ba sai ƙarfe 3 na yamma. Ta kammala sallamar waɗanda suka yi oda. Waɗanda za ta aika mai delivery ta samu, shi ma ta sallame sa ya tafi ya kai, sannan hankalinta ya kwanta. Kwanciya ta yi ta huta, sai zuwa la'asar ta tashi ta gabatar da sallah. Tana idarwa ta fito zuwa falon Gwaggo, kanta babu ɗankwali. Sai manyan kalaba da aka yi mata ta ɗaure shi da band. "Najmatu, sannu da gajiya, abu fa yayi daɗi sosai. Allah ya sa albarka a nima." Gwaggo ta yi maganar idanuwanta akan Najima da ke zama cikin sita. Ta saki murmushi ta ce, "Amin Gwaggo, na gode. Bari in sha fura idan akwai mai sanyi a fridge. Ni ma dai kin fara koya min shan fura." Gwaggo ta saki murmushi tana faɗin, "Ai fura yayi a rayuwa Najmatu. Musamman wannan dakan hannu ce, ta fi garɗi da ƙamshi." Najima tana murmushi ta isa kicin ta zubo furen ta fito. Tana zama a cikin sita Edi Dukku na sanyo kansa cikin falon. Yana sanye da singlet black da wando tirikwata. Fuskan nan a haɗe kamar koyaushe, babu alamun fara'a ko ƙanƙani. Da wani irin sauri Najima ta ɗauke dubanta daga kansa. Tana miƙewa ta wuce zuwa ciki ba tare da ko da wasa ta sake gigin satan dubansa ba. Tana shan furen ne tana tsinewa ɗabi'ar shigar banzansa da sam baya jin kunyar yawo da ire-iren waɗannan kayan a cikin gida. Ta gama shan furen kenan ta ajiye kwaf ɗin. Tana shirin ɗauko littattafan addinin da suke ɗauka. Ta jiyo kiran Gwaggo. Ta amsa da ƙarfi tana ayyanawa a ranta mai kuma za a ce ta yi masa. Ta fito falon tana gyara zaman ɗankwalinta da ta rufo a kanta. Ya sauko ya rufe ƙirjinta. Tana sanye ne da free bubu na material dark pink wanda kalar ya yi mata kyau tare da haska black skin ɗinta. Gwaggo ta ce cike da taushin murya, "Najimatu, zubo masa abinci kaɗan, sai ki zubo masa furen, shi ma ita zai sha ya ci." Najima ta jinjina kai bayan ta amsa Gwaggo. Ta wuce zuwa wajen cin abincin ta yi serving ɗinsa. Edi Dukku da ke amsa waya sai satan dubanta yake yi. Yana ji zuciyarsa na sake narkewa a matsanancin ƙaunarta. Ta ajiye masa abincin ta koma ta zuba mata furen. Ta kawo ta ajiye tana shirin juyawa ta koma. Muryarsa ta dira a kunnuwanta yana faɗin, "Ke kira min Nasirin." Najima ta saci dubansa tana saurin ɗauke kai ganin idanuwansa a kanta yake. Ta ce, "To."
Daga haka ta juya zuwa ɗakinta a ƙoƙarinta na son ɗaga waya ta kira masa Nasirin ɗin. Tana jin time ɗin da Nasirinin ta shigo suna magana. Amma bata jiyo me suke cewa ba, ta sake lafewa bisa bed. Tana ci gaba da duba takardunta. Nasirin ta shigo kamar an jefo ta, tana faman zumbure baki. Najima, wai kin ji yaya ba za mu je wajen dinner ba? Wallahi Momi zan kira yanzu in haɗa shi da ita. Ta yaya za a ɗinka kaya kuma ya ce ba za mu je ba? Ni fa na rasa me yasa yake son shigo mana da takura bayan da ba haka yake mana ba. Najima da ita ma ta jiranta ya sosu ta ce cikin sauri, ba za mu ba, to akan mene? Wallahi ni ma ina son zuwa don ban taɓa halartar wajen kowane event ba. Don haka kira mana Momi kawai, don Allah ya gani ina son baiwa idanuwana abinci. Nasirin cike da ƙwarin gwiwa ta danna wa Momi kira, ta sanar mata da komai. Ta ƙare maganar da cewa, amma fa Momi, kar ki ce na kira ki ne, kawai ki bari sai mun shirya, idan ya kuma cewa ba za mu fito ba sai ki kira ki ce masa ke ce kika ce mu taho. Dan na san tunda ya faɗa haka ba zai fita ko ina ba, a gida zai zauna. Momi ta kashe wayarta kawai bayan ta gama sauraron Nasirin ɗin. Nasirin ta dubi Najima da murmushi akan fuskarta ta ce, rabu da shi, wallahi sai mun je. Tunda Momi ta ce mu shirya mu rabu da shi. Amma na cikin ma gwada rigar taki kuwa? Najima ta girgiza kai tana faɗin, ban gwada ba Nasirin, na san zai yi tunda measurement ɗina kika faɗi. Nasirin ta miƙe tana faɗin, shikenan bari in koma. Zuwa anjima ki zo zan kira Hanan ta ɗan goge mana fuska da yi mana ɗauri. Najima ta waro ido tana faɗin, ni kan babu wata kwalliya da za a yi min irin wanda kuka saba. Bari da baƙar fuskata a haka zani. A dai ɗaura min head ɗin. Nasirin ta saki dariya tana faɗin, Naj baki da mutunci, wato haka zaki da baƙar face ɗinki. Najima ma dariyar ta yi tana faɗin, yo ai gaskiya ne Nasirini, ina ni ina wani makeup. Nasirin ta fice tana cewa, ai ko sai an goge miki fuska, mu ma ba kwalliya muka ce za mu yi ba. Kawai a ɗan shafa mana fauda da abin da ba a rasa ba sai ɗauri. Najima dai murmushi ta yi tana ji duk ta ƙosa. Magariba ta yi su fara shirin fita zuwa wajen dinner party da bata taɓa zuwa ba. Najima na idar da sallar magariba, kiran Nasirin ya shigo mata. Ta daga wayar tana faɗin, Nasirini gani nan zuwa. Wai da na bari a yi isha'i sai na taho a fara yi muku ke da Nabi, ina zuwa. Ta kashe wayarta tana sake gyara zama akan sallaya. Bata tashi ba sai da aka kira sallar isha'i ta gabatar. Tana idarwa ta kwashi rigar da za ta saka da bra da underwear ta fice domin zuwa side ɗin Momi. Ta kai tsakiyar compound ɗin gidan kenan Adnan Doku ya fito daga cikin motarsa. Idanunsa suka hango masa Najima na shirin karya kwana zuwa side ɗin Momi. Najima ko bata ma kula shi ba, kanta tsaye ta shige ɓangaren. Zuciyarta na sake kwaɗaita mata son zuwa wajen dinner ɗin nan, ko ta baiwa idanuwanta abinci. Ta tadda har an gama yi wa Nabi ‘yar kwalliyar da ba mai yawa ba. Iya fauda da jan baki sai gyaran gira da ɗauri aka mata. Ta yi kyau kamar ka sace ta ka gudu. Domin lace ɗin ashobin kalar pink and blue ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Nasirin ake wa ɗauri ita ma fuskar nan ya yi ɗaɗir abinka da farar fata. Ko ya aka murza kwalliya sai fuskar ya ɗauka. Wow, ‘yan matan kun sha kyau. Najima ta furta tana ajiye kayanta saman bed ɗin Nasirin. Nabi ta ce cike da fara'a, thanks dear, saura ke ai. Duk sai kin ce mu baki waje. Domin wannan black beauty face ɗin ba ƙaramin haskawa zai yi da light makeup ba. Najima ta saki dariya, Nasirin na riga ta faɗin, bari kawai Nabi, shi yasa na so a fara yi mata. Please Hanan, ki fito min da asalin beauty face ɗin nan please. Wacce aka kira da Hanan mai yin makeup ɗin ta saki murmushi tana yaba kyawun Najima ta ce, kar ki damu ƙawata Nasirini, za a fito miki da ita ras. Suka saki dariya a tare daidai lokacin da aka kammala ɗaura Nasirin head ɗinta. Najima ta zauna aka yi mata kwalliyar da yau ne karon farko da aka fara yi mata irinsa. Ta yi kyau har ta gaji domin Hanan ta iya kwalliya sosai da sosai. Rigar da ɗinkin ya kasance fidar gown ne ya kama jikinta tare da fiddo asalin surarta kamar ka sace ta ka gudu. Ko ina cike yake dam, musamman tsayayyun ƙirjinta. Ita da kanta kallon kanta take yi time ɗin da aka gama murza mata ɗaurin da ya sake fiddo kwalliyar. Ta dinga mamaki tana ji tamkar ba ita ce Najimar Inna Mairo tashin ƙauyen garin Giwa ba. Su Nasirini suka yi mata ca suna yaba tsananin kyawun da ta yi. Hanan da take maƙwabciyarsu ce ta yi musu sallama bayan ta ɗauki kit ɗinta ta tafi. Nasirin tuni ta tura mata kuɗinta ta account.
Domin idan hannu da hannu ta bata ba amsa take yi ba. Edi Dukku da ke hakince cikin babban falo ya ɗaga manyan idanuwansa yana bin bayan Hanan da kallo. Tamlin da ta fito riƙe da kit ɗin kwalliyarta. Ya maida dubansa kan wayarsa yana dannawa. Zuciyarsa cike da mamakin rashin jin maganar yaran. Domin baya raba ɗayan biyu shirin fita zuwa dinan da ya hana su ke yi. Ya ci gaba da zama yana danna waya da amsa call. Yana kuma jiyo dararrakunsu da maganganunsu daga can ciki. Nasirin ce ta fara fitowa, su Najima na biye da ita. Dukkaninsu babu mayafi a jikinsu. Hakan ne ya sanya Najima ke ta mita, ita ba za ta fita a haka ba babu mayafi ba. Nasirin ta ce cikin ɗaga sautin muryarta, ai ko a haka za ki tafi, tunda dai a mota za mu, kuma ni ce mai driving, ba wani gardi ba bare ki ce za a kalle ki. Najima ta buɗe baki za ta yi magana. Kalamanta suka maƙale. Sakamakon wannan shegen daddaɗin ƙamshin turaren nasa da ya daki hancinta. Ta saci dubansa sai ta ga gabaki ɗaya su ya zubo wa ido. Fuskan nan a haɗe tamkar za ta kama da wuta. Ta yi saurin ɗauke kai, ƙirjinta na faman bugu tana dannewa. Ta koma daga bayan Nabi suka dinga takowa zuwa tsakiyar falon tamkar marasa gaskiya. Domin ba ita kaɗai ce ta tsorata da ganinsa a cikin falon ba. Da wani irin matsiyacin kallo ya dubi Nasirin da ke riƙe da kaki ɗinta ya ce, gidan uban wa za ku je? Me na gaya miki ɗazu? Kin raina magana ta ko? Nasirin cikin tsananin raunin murya ta dube sa, baki na rawa ta ce, wallahi yayi Edi, momi ce ta ce lallai mu je, tun da an riga an ɗinka ashoban, kar ya tafi a banza ba mu je wajen ba. Ka kira ta ka jima, ita ce ta ce mu je wallahi. Ta kai ƙarshen maganar tana sauke kanta ƙasa. Ganin yadda yake watso mata wannan kallon mai kiɗima zuciya da ƙara masa tsoronta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi maganina don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.